Rike al'ada ‘yar uwa, riƙe al'ada, riƙe al'ada ‘yar uwa, ki riƙe al'adar Hausa.
Rike al'ada ‘yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Rike al'ada ɗan uwa, riƙe al'ada, riƙe al'ada ɗan uwa, riƙe al'adar Hausa.
Ƙwallo, ni ina tunanin mun riga mun ci wasa.
To wannan ka ta shafa.
Kai.
Ni ƙwallo mai haɗi na da ƙwallo. Ban zan je kalli fim ɗin Hausa, in kalli Arewa 44 TV. Ko ba haka ba?
Ka ji wai Arewa 44.
Yi mana.
Ana magana ba gwara maka ƙwallon ba da kaje ka kalla.
Ko in kalli kwana 60. Ya ishe ni.
Kwana 90 ake cewa ba kwana 60.
Oke, kaga da shi da kwana, da shi da gidan da ba masi.
Eh?
Eh, ba haɗa zango a ciki ba?
Gidan me? Gidan me?
Da ba masi.
Kai, la ilaha illallah. Gidan Badamasi.
Oke. Sannan je kalli farin wata sha kallo. Na da mai zango.
Yawwa, yawwa.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Lafiya lau. Shi ne sai za a kawo saboda iskanci. Yara sun lalace yanzu. Gaba ɗaya babu tarbiyya. Tun ƙarfe nawa na kaka abincin nan.
Kai dai yunwa ke ji, ci abinci.
Ba maganar yunwa ba ne. Hajiya ya kamata a ce tana kawo yara masu tarbiyya da natsuwa. Amma sai su je su kwaso yara kawai kara zube.
Kai dai kana jin yunwa, ci abincinka, ci abincinka.
To ina ruwanka?
Yunwa tana saka masifa?
Wani yunwa? Ƙarya ne a cikin nake kawai dai sha'awa ce.
Ai na san kana son shinkafa ai.
Ya mana.
Kuɗin.
Mene?
Kuɗin.
Kuɗi? Uwar kuɗi zan ba da. Kun taɓa bi na bashi ne?
A'a, ina bin ka bashi fa. Kar ka manta.
Ni ake bi bashi.
Ina bin ka ₦450 har yanzu baka bani ba.
Allah tsine mai ƙarya.
Allah ya tsine maka dai.
Mai ƙarya wutar shi na ci. Kabarin shi na ci.
Wutar ka na ci ba?
Wuta balbal. Allah tsine mishi.
Allah ya tsine ma eh.
Sai cin bashi.
Cin bashi kam bai taɓa bani ko sisi ba duk kuɗin da nake bin shi.
Yanzu ku yi haƙuri dai ya ci abinci nan dan yunwa yake ji. Wannan masifa da kuka yana yi ta shinkafa ce, ta shinkafa ce.
Durin uwar bashi. Durin uwar bashi bashi hanji ne. Gwamnati ma ana bin ta bashi.
Eh.
Ga haƙoƙin mu na wuyan gwamnati.
Ci shinkafa kai dai.
Sai ci ake.
Mayan shinkafa, ci shinkafa.
Me haka?
Ya dai?
Wani irin iskanci ne wannan. Saboda Allah, sai ku riƙa siyo shinkafa mai tsakuwa mara daɗi. Saboda Allah. Gaskiya sai raina mutane wayo. In ba sa a rufe shagon ku ba Allah ya tsine mu albarka.
A
Ni abokin sarki ne.
a sai sa rufe muku shago.
Sai sa rufe.
Wace irin shinkafa ce wannan?
Wallahi tallahi. Shinkafa kila mata Hausa ce.
Me?
Wannan ta yi maka kama da ta Hausa? Wannan ta gwamnati ce.
A ina kuke siyo shinkafa tsakaninki da Allah?
Bakin dogari.
Bakin dogari?
Eh.
Ka ji banzaye ko?
Dole, dole.
Amma na gaya ma hajiya ranar nan, na ce mata ku daina siyo shinkafa ko ina. Tunda kuna nan cikin Abuja, sai ku je Oloye Olajumoka Market.
To. Jumoke. To.
Nan First Gate, Dutsen Alhaji. Gashi nan kusa da police station. Na garin Abuja a Dutsen Alhaji. Da kun je shagon Alhaji Yusuf mai shinkafa, za ku samu shinkafa mai kyau ingantacciya, ba shinkafa kaɗai ke saidawa ba, yana sai da kayan masarufi. Kai, in haɗa taliya, su makaroni da duk wani abu da za ku siya ingantacce ne a gurin Alhaji Yusuf mai shinkafa. Yana nan ɗan gari wato gidan Abe ne. Kafin a kai jere, ga garin su na nan Alhaji Yusuf. Na rantse da Allah, mutum ne ingantacce mai gaskiya da amana, shi yasa yake ci gaba a kasuwancin shi.
Kowa ya sani.
Ga shinkafa nan shagon shi cike tab, yana siyo shinkafa mai kyau ingantacciya, ga sauƙi ga rahusa. Na gaya muku, in ba nan za ku riƙa siyo shinkafa ba, in na ƙara cin wata shinkafa a garin nan, Allah ya tsine mu albarka.
Ai kar ka damu.
Gaskiya, ko ni ma, ko ni ma.
Za mu je mu siya, kuma ni ma na taɓa jin ana jin labarin wannan shinkafan da kake magana.
Damu, insha Allahu za mu gaya mata.
In Allah da za mu je muna siyan ta.
Insha
To
Za ku je ku sai shinkafa hankalin ku kwance.
Allahu. In Allah ya yarda za mu je mu same ta, za mu gaya mata.
shi ne ai. Yawwa, nawa ne kuɗin wannan yanzu?
Wannan kakkaci.
150.
150?
Kakkaci wannan, ka yi haƙuri da cin wannan abincin.
Nawa kenan wannan?
200 kawo.
Oh, 150 aka ce. Ka ji barayi ko?
Eh, 200 ne, ka kawo in baka 50.
Eh mana, bai tsakuwa ma?
Kawo.
Mene?
Bai tsakuwa ma?
Ina zuwa mana.
To.
Ga kuɗinki. Kuma na ara. Na ara.
Ana haka.
Na to, na fita hakinta ko?
Kamar ya
Ka fita, ka fita.
Na bata, na ara.
ka ara?
Yi mana.
Idan ba sai ka bani kuɗi na ba, Allah ya ƙonan a nan wajajen, baka isa ka ci shinkafan nan ba sai ka bani kuɗi na.
To shaƙe ni mana, tunda kina da haƙƙi a kai.
Ai ina gab da shaƙe ka
Oh ya.
A a a a a a a.
in Ban abinci na. Bani, bani.
Wannan ya bala'i ce.
Riƙe mana.
Wallahi za mu samu matsala da kai in baka
A tsaya mana.
Na rantse da Allah. Idan ban muku fyaɗe a nan ba Allah ya tsine min albarka.
Fyaɗe?
Eh.
Sai muku fyaɗe.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa, wato ingantattu masu kyau, wanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato ɓangaren sanyi ko ɓangaren ulcer ko ɓangaren ƙarfin maza. Kamar wannan. Idan ka amfani da wannan, zai kan maka magani wato iri daban-daban ta ɓangaren sanyi, musamman wanda yake sa ƙaiƙayin jiki ko wanda yake sa ƙurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke haɗa shi da shi a ciki, za ka sha shi, idan ka sha da yardar Allah za a samu nasara. Sa'an nan wannan yana amfani da ta ɓangaren ulcer, ko da chronic ce ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai ƙarfi a cikinka. Sa'an nan wannan ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi, zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi a daidai lokacin da ka sha, da yardar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata ƙwaya ko in ce wasu ƙwayoyi guda biyu ga su a cikin nan, suna amfani da 24 hours. Daidai lokacin da ka sha su, da yardar Allah idan har kana tare da iyalinka, to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba, da izinin Allah kuma za a dace, za a samu nasara. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran lambar wayan nan kamar haka a duk inda kake, duk ƙasan da kake, a duk jihar da kake, za a aika maka da shi